Labari da ɗumi-ɗumi, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗebe kayansa zuwa jam'iyyar APC, wato jam'iyya mai mulki kenan. Tabbas babu shakka akwai ruɗani a siyasar da muke fuskanta, wato siyasa ta shekarar 2027 wanda za a yi kenan a nan gaba. Babu shakka wannan labari zai matuƙar girgiza mutane, domin labari ne wanda ya kasance yana da ƙarfi, ba wai labari ba ne na ƙanzon kurege akan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani labari mai matuƙar zafi akan ɗan siyasa kuma jagora na jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, game da matsayarsa akan jam'iyyar APC da kuma jam'iyyarsa wadda ya kafa ta da hannunsa, wato NNPP, jam'iyya mai alamar kayan daɗi. Kamar yadda manema labarai suka samu daga wajen ɗaya daga cikin 'yan gida na jam'iyyar ta NNPP, wanda aka fi saninsa da suna Abdulmumin Ƙofa, ya bayyana wa mutane wasu abubuwa wanda suka yi matuƙar ba da mamaki. An yi masa tambayoyi mabambanta a yayin da manema labarai suke hira da shi akan harkar siyasa, akan kuma harkar abin da ke faruwa a cikin gida, wato jam'iyyar tasu ta NNPP. A cikin irin waɗannan tambayoyi da ake yi masa ne aka tambaye sa game da matsayin jagora kuma jigo na jam'iyyar ta NNPP. Shin yana ganin cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai kasance a cikin tafiyar Bola Ahmed Tinubu, wato jam'iyya mai mulki, ko ko zai ci gaba da zama a jam'iyyarsa ta NNPP, sannan kuma ya ƙara fitowa a karo na uku a matsayin wanda yake neman shugabancin ƙasar Najeriya? Abdulmumin Ƙofa ya yi bayanai iri-iri game da waɗannan tambayoyi da aka yi masa, sai dai da ya zo ɓangaren tambayar da aka yi masa akan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya jaddada tare da ƙara yi wa mutane bayani cewa har zuwa yanzu babu wata matsaya, amma da yiwuwar cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba abin mamaki ba ne a gan shi tsundum a cikin jam'iyyar APC, domin a kodayaushe hakan za ta iya faruwa, kamar yadda ya bayyana wa manema labarai cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso tabbas babu shakka idan ya yi ra'ayi zai iya komawa jam'iyyar APC, kuma da dukkanin alamu zai iya komawa jam'iyyar, kamar yadda Abdulmumin Ƙofa ya bayyana wa manema labarai cewa shi ma kansa yana gab da komawa jam'iyyar ta APC, duk da cewa babu wani abu da aka yi masa a jam'iyyar tasu ta NNPP, amma siyasa ce. A duk lokacin da ka ga kana da ra'ayin sauya jam'iyya, to za ka iya sauyawa, domin ƙudurin yin aiki ba a sunan jam'iyya yake ba. A ko'ina kake, in dai kana da ƙoƙarin yin aiki, to tabbas babu shakka za ka yi ƙoƙari ka yi hoɓɓasa na yin wannan aiki. Abdulmumin Ƙofa ɗaya daga cikin 'yan majalisar tarayya ne wanda ya kasance ɗan jam'iyyar NNPP, shi ne wanda ya bayyana wa manema labarai cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso na dab da komawa jam'iyyar APC, wato jam'iyya mai mulki kenan. Ma'ana Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso zai haɗe da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, wanda hakan yake nuni da cewa zai yi matuƙar wuya ya zamana an ci nasara ko galaba akan shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a zaɓen da za a yi na gaba shekara ta 2027 kenan. Domin kuwa Rabi'u Musa Kwankwaso shine wanda yake kawo cikas ko ya zamanto masa ƙalubale a arewacin Najeriya, wanda shine yake ɗebe yawancin ƙuri'un da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kamata a ce ya ɗebe su. To idan ko Rabi'u Musa Kwankwaso ya koma cikin tafiyarsa, babu shakka babu wani abin da zai zamanto masa shamaki na komawarsa shugaban ƙasar Najeriya karo na biyu a matsayinsa na wanda yake mulkin a yanzu. Babu shakka wannan magana ta komawar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar APC a yanzu tana daga cikin labaran da suka fi yawo a kafar sada zumunta, dangane da ganin cewa wasu na ganin cewa bai dace a ce Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya haɗe da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Amma wasu daga cikin waɗanda suke ganin cewa haɗewar ba laifi ba ne sun bayyana cewa ko da a ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai haɗe da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ba, akwai yiwuwar komawarsa mulki karo na biyu. Shi kuma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso shugabancin ƙasa da yake nema ba lallai ya samu ba. Amma komawarsa Jikin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Hakan na iya sawa shi ma karo na gaba idan ya nemi shugabancin ƙasar Najeriya ya iya samu. To mutane da dama dai sun tofa albarkacin bakinsu akan wannan al'amari da yake faruwa. Shi yasa kuma masu albarka 'yan cikin tashar nan tamu muka ce za mu zo domin sanar da ku kusan abin da yake faruwa. Domin kuma ku tofa albarkacin bakinku. Menene ra'ayinku game da komawar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso jam'iyyar APC?